Babban Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, ya janye gayyatar da rundunar ta yi wa Sarkin Kano na 16, Muhammadu Sanusi na biyu, kan hawan sallar da ya gudanar bayan da 'yan sanda suka hana. Tun da farko a ranar Asabar ne rundunar 'yan sandan Najeriya, cikin wata takarda da ta fitar, ta gayyaci sarkin, inda ta buƙaci da ya gurfana a hedikwatar su da ke Abuja a ranar Talata mai zuwa domin amsa wasu tambayoyi kan hatsaniyar da aka samu a hanyar sarkin ta komawa gida bayan idar da sallar Idi, wadda ta yi ajalin wani ɗan banga da ke gadin Sarki Sunusi da kuma jikkata wani. To sai dai cikin wata sanarwa sabuwa da 'yan sandan suka fitar a ranar Lahadi mai ɗauke da sa hannun kakakin 'yan sandan na ƙasa Olumuyiwa Adejobi, ta bayyana cewa an soke gayyatar ne bayan da wasu manyan mutane a ƙasar suka shiga lamarin. Sanarwar ta ce maimakon sarkin ya je Abuja domin a yi masa tambayoyi, Sufeto Janar ya umarci rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi wa Sarki Sunusi na biyu tambayoyin. Rundunar ta kuma ƙara da cewa 'yan sanda na son kaucewa duk wani abu da zai danganta lamarin da siyasa ko wani abu daban. Daman dai tun ya rage 'yan kwanaki sallar ta bana, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta hana gudanar da hawan sallah, a cewarta saboda dalilai na tabbatar da tsaro. Ƙarshen rahoton kenan.